Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Babiyana ta yi wa Sadiya Haruna warwarar rayuwarta tsakanin Malam Ali da Kannywood yadda ta kaya. Idan ba ku manta ba, watanni 4 zuwa 5 da suka wuce, Malam Ali na shirin kwana 90 ya samu wata rashin fahimta tsakaninsa da hukumar tace fina-finai. Bisa bayyana wani bidiyo nasa yana wani jirwaye mai kamar wanka. Wanda rashin fahimta ko kuma mu ce an fahimta salon nasa ne ya saba ka'ida ya saka aka dakatar da shi, wanda aka bayyana kin amsa gayyata ne ya saka aka yanke masa hukunci. Yayin da shi kuma ya bayyana kwatsam ya ji dakatarwar sama da ka, wanda daga bisani ya fito ya bayyana ficewarsa daga masana'antar bayan ya yi kira ga gwamna ya riƙe masa 'ya'yansa bai amsa kiran nasa ba. Sai dai daga bisani a wata hira da aka yi da shugaban hukumar ya bayyana rashin amsa kira da kuma rashin zuwa ya ba da haƙuri ne ya saka ta kai su ga haka, wanda shugaban Malam Ali ya ce ai shi hakan ma gaba ta kai sa, domin shi yanzu ya ma fi samun natsuwar zuciya kuma ya fi samun damar yin wasu hidimomi da daɗin fim ya hana shi yin su. A yadda Malam Ali ya nuna damuwa da dakatar da shi da aka yi, har ya fito da 'ya'yansa yana kira ga gwamna ya riƙe masa su tun yanzu ba shi da sana'a. Da dama za a yi tunanin zai karya bille ya je ya yi magiya a janye masa dakatarwa, sai dai bai yi hakan ba. Kuma yadda ya dinga nuna gaba ta kai shi ma shi dakatar da shi ɗin da aka yi, za a yi tunanin ba ranar da zai dawo ya ci gaba da harkar, amma sai gashi yau ya dawo, inda ajiya aka ji shi yana bayyana yadda aka samu daidaito tsakanin shi da hukumar.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdulaziz. Kamar da kuka sani, a lokutan baya an samu issue tsakanina da masana'antar Kannywood har ta kai ga na yi withdrawing, sorry in ce na janye cewa na ba Kannywood. So alhamdulillah yau dai mun zauna da mai girma ES, wato ya Abba Al-Mustapha, kuma mun yi resolve dukkanin issues da ya kamata a yi. Alhamdulillahi, zan so in yi amfani da wannan damar na bawa lokacin masoya na haƙuri da Kannywood da kuma hukumar tace fina-finai, musamman shi ya Abba Al-Mustapha. Kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske yadda ya karɓe ni da na zo muke wasa da dariya, like na san shi daman, he's very kind, he's like a brother to me kamar yadda nake faɗa. Kuma insha Allah ta'ala, masoya na ku sa ido, za ku ci gaba da ganin fina-finai na fiye da wanda kuka gani a baya. Waɗanda suka shiga cikin al'amuran nan har aka zo aka yi sasancin nan, Alhaji Mahi da kuma Ali Gumzak da Kamal S. Alkali da director artist da sauran mutane da wayanda suka sa kansu a cikin lamarin nan, su Abdul Ahmad da sauransu. A na gode ƙwarai da gaske, Allah ya zumunci. Assalamu alaikum warahmatullah.
To da fatan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Game da rikicin Babiyana da Sadiya Haruna kuwa, ita ma dai tuni dai amai ta lashe, domin a yayin da ake batun bidiyon tsiraicinta, a bidiyon da ta yi neman afuwar al'umma ta bayyana ta daina update, sai dai a ganta tana tallace-tallacenta da wasu harkoki na ci gabanta. Amma ina ba da jimawa ba sai aka ji ta ta balle, inda alamu ke nuna sai yanzu take fitar da kuncin da ta shaka sanadiyar wannan tsiraicin nata da aka fitar. Kamar yadda ta bayyana zargin ta kan Sadiya Haruna na da hannu a fitar bidiyon, ta ci gaba da kai wa Sadiyan farmaki ta hanyar yi mata fyaɗen ɗan kaɗanya a bidiyon da take yi, wanda wannan karin ta yi mata warware yadda ta yi rayuwar midiyar ta tun tana Instagram har kawo yanzu, da mutanen da ta yi mu'amala da su ta yi musu sharri, wasu kuma suka gano ta suka guje ta, da waɗanda suka rabu dutse a hannun riga. Kana Babiyana ta ƙare da kundin zagi ga masu ba Sadiyan kariya, cewa bidiyon mijinta ba shi ba ne a ciki, inda ta ƙara tabbatar da shi ne, ta ba da shaidar ɗakin da ya yi bidiyon.
Assalamu alaikum, kuma in ce hello viewers, ni ce ta ku Sayyada Bintu. Bari in kai ki baya in tana miki lokacin da kuke Instagram. Ana faɗa da ke da ake cewa da Lola bai shigan miki, halin ki ne na 'yan kunama ya sa ya fice da ke ya daina shigan miki. Da Lolanki ya je gidan mai daraja Anti Teemah Makamashi, ya ɗauko miki hoton babban ɗan Anti Teemah Makamashi, ya yo miki bidiyon gidansu Anti Teemah Makamashi, sa shi kika ko kuɗi kika bashi, i ɗauko miki a Maiduguri, ika miki, kuka zo kuka sa Anti Teemah Makamashi, kuka sa mata mai tusan jaki, kuka ringa mata cin mutunci gaba da baya. Matan na haka ta yi haƙuri ta yi miki shiru.
Har gobe Isa A Isa baya sakewa a cikin mutane dalilin tijarar da kika yi mai da cin mutunci. Isa A Isa ya fito daga gidan mutunci, gidan malamai, gidan daraja. Mistake ɗin da ya shine a haɗa alaƙa da ke. Kika zo kika sa Ambassador Rashida mai sa'a a gaba, kika ci mata mutunci. Ita ma mata nan babu abin da ta yi miki sai alkhairi, saboda wallahi gidan Anta Rashida baki zuwa ki ci abinci kala ɗaya. Basmati ake cin gidan Anti Rashida, wallahi sai a yi miki kala biyar shida, ta yi miki tagomashin arziki daidai da fiye wata baki taɓa siya kin kai gidanta ba. A hakan da kike fake life ɗin, kike nuna ke kin kai. Ai ni da wallahi rayuwa irin taki, a ce na yi wa namiji bidiyo, na yi wa namiji bidiyon tsiraicin shi, na ce ya siya min gida, ko in yaɗa bidiyon tsiraicin wanda nake tare da shi saboda abun duniya, gwara in zauna da talauci na. Na rantse da Allah. Duk wa'annan da kika rinka yi saboda analog ne kika yi wa Anti Mansura Isa, kika zo Mezol babu abin da ta yi miki, kika shiga faɗan Mezol. Kika zo kika gama da Jifra, shi Popotu da ke yana da hankali da kika ce ku zo ku yi aure. Aka yi mai faɗa, yana da manyan magabata masu hankali, ya ware ya ƙi aurenki, iyakaci ya zo ya baki dankali a tsakiyar hotel ki ci a yi muku bidiyo, amma wallahi ba zai yadda a aure ki ba. Yayi gaba da ke, ba shi da azal. G-Fresh na da azal ɗinki, kika zo ki so ki destroy life ɗin G-Fresh. Allah ya ce sam sam. Kika zo ki bayan kin gama kika rantse da Alkur'ani kika ce sai kin kai ni ƙasa. To da kika kai ni ƙasa nawa kika samu? Da kika kai ni ƙasa nawa kika samu? Kuma na gaya miki ba ni kika kai ƙasa ba, kanki kika kai ƙasa, saboda na rantse da Asamadu ba a yi min a kwana lafiya da kika gani. Ko in ce muku Allah ya isa, kuna nan jeri ne guda Allah ya fara taɓo ku, kuma na rantse da Allah sai kwaran kwatsa ta faɗa muku, sai kun haɗu da muguwar gobara. Ba kowa kake taɓa haka kwana lafiya ba. Ina ƴa mace kuka fito da tsiraici na don ku yi min tereren barkaɗa. Yau alabishi ko blue film nake yi, ko blue film nake yi, you don't have the right whatsoever. Ko a garin western countries babu wanda zai iya ɗaukar nude ɗinka yi posting, sai an yi magana ku ringa ƙarya da addini. Wallahi in dai kai musulmi ne, ɗan musulmi, za ki iya posta tsiraicin ɗan uwanki musulmi ki kwanta ki bacci. To na rantse da Allah bana ɗaukan ku a musulmai, ku ne usulin kafirai da kuke ce wani kafiri, ga kunan kafirai. Kuma wasa farin girki, waɗanda duk kike taɓowa analog kike taɓowa, analog kike ɗaukowa, kike ɗaukowa. I'm your newest version. In kina ji ana AI, wallahi yana cikin nan ɗina. By the time I'm done with you, Na rantse da Allah da kanki zaki zuba kayanki a Ghana Must Go sai Maiduguri majuru zuwa rafi. Ko kuma masu cewa a yi sulhu, Allah Ubangiji ya sa a dinga ɗauko ‘ya'yanku ana lalata da su a waya. Idan ba shi ba ne da kuke cewa ba shi ba ne, ubanku ne. Sai ku yi mana bayani. Idan ba shi ba ne a gajeren wando da wannan labulan da mutane suka yi mapping out, ubanku ne. Ai tambaya ce. Wallahi there is no peace for the wicked. And he who lives by the gun will surely die by the gun. Yawwa, kawai ki dinga jira kina kallo dai. Look, wani mental health for your mental health. Mu ba mu da mental health ɗin ne. Kun sayan arewa, wallahi munafukai su suka cika arewa, shi yasa Tinubu yake cin ubanmu, muke shan wahala, kuma yanzu muka fara shan wahala. Ba mun ce mu munafukan addini ba ne masu fuska biyu. To na rantse da Allah wahala muna cikin ta. Gashi nan mu ji ma da wahala ma kaf arewa ba inda ake yin wasa, kaf Najeriya ba inda ake yin wasa sai arewa, saboda hasada da munafurci ya muku kanta, ya muku katutuwa, munafukai.
Daga ɓangaren Sadiya kuwa, kamar yadda ta saba, kunnen uwar shegu dai tana ci gaba da wallafa bidiyonsa da mijin nata, ana ci gaba da tsinkar fulawa ana shan love.
Zan ɗora voice ɗin mijina yana mun magana mai daɗi.
Ha! Lafiyanki? Tambayan ki nake, lafiyanki?
Lafiyar mu da zaka ci.
Kuke marasa lafiyan biyu ne? Na sorry.
Soyayya.
Yanzu ga sun kulla munafurci, sun so su saka ku a harkar
Matuka raba auren soyayya.
Masu gulma
sai ku ci gulmar ku.
To ku ji haushin ku.
Masu kage Masu karya
Sai ku ci kagen ku. To ku ci ƙaryar ku.
Mata da miji sai dai Allah.
Mutuka raba auren soyayya.
Ga Fatima ga Zahra jini jaka da aure alkhairin Allah. Masoyiya da masoyinta a zama Allah ya yi albarka.
Ci gaban ka nake so baby na, daga hannu gobe na, addu'a zan yi maka zaɓi na, komai na ce maka ce amin. Ya ilahi ka taimaki wannan bawan, amin. Ka tsare shi da duk sharrin mai sharri, amin. Ka haɗa shi da mara adadin alkhairi, amin. Ka cika mishi kyakkyawan ƙudurin shi, amin. Rufa mai asiri ya fi ƙarfin bashi, amin. Ka kai shi gaba makiya ka kai bayan shi, amin. Ka sa in zamo mallaki matar shi, amin. Ƙarshen zance.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Ni ce taku Babiyana, Queen of Update, wato Damuna uwar alkhairi. Bulaliyata za ta riske ku a duk inda kuke a faɗin duniyan nan, kuma a ku mai bakin magana. A yau ne muka samu rahoton kan cewa bidiyon tsiraicin wasu manya-manya, wato gawurtattu na 'yan siyasa, ya fara resurfacing a idon duniyar Arewa. Bacin nan mun samu labarin kan cewa mai wushirya ya tsinke a dalilin abubuwan da karuwai da 'yan daudu suke tai masa baya ramawa. To yanzu ya tsinke, ya ce wallahi tallahi ko wace ce ko ciki ɗaya suke da ita, wallahi taimai sai ya ragargaje ta. A yayin da muka samu bidiyon Sila Fatawa ya je cin banza, aka riƙe evidence a kan shi, yanzu an fara ɗora shi a duniyar social media. Haka za mun samu rahoton kan cewa Alpha Charles Borno, wato sarauniyar 'yan hau da kuma sarauniyar business da manpower ta Arewa, ta ci alwashin kan cewa duk wanda ya taba ta is a fight, sorry, till death. A yayin da shi ma King of Update ya ce shi fa faɗa da shi, wato Daddy Lola, baban Lola namu na gargajiya, ya ce ya yi a sa mai gas, duk wanda ya faɗa da shi, shi ba da shi zai yi ba, zai je ya nemo tarihin ka ne ko da a birnin Lantsandan kake, ya zo ya kawo ka social media ya yi maka raga-raga. Sannan mun samu rahoton kan cewa bidiyon wasu 'yan bal shi ma na nan Arewa yana ƙoƙarin fitowa, ɗayan inniniyarsa babba ce, ɗayan kuma ƙaramar inniniya gare sa. Ku da malamai, malamanmu na addini, kun iya kun huta, dama can ku da wa'azi aka san ku, don haka ba mu ga bidiyon ku ko ɗaya ya fito ba. A ci gaba da wa'azi, Allah kuma ya taimaka. Hallau kuma mun zo da shawara gare ku maza. Duk wanda ya san karuwa ya aura, ko 'yar hau ko kuma 'yar maɗigo, to ya tabbatar kan cewa kar ya taɓa yadda a ga bidiyon su tare. Idan ka aure ta, ka bar ta a gida, in kun zo gida ku yi rayuwar auren ku. Idan kuma kuna waje, kar ka taɓa yadda a ɗau hotonka da ita, saboda ba zai iya yiwuwa tana da maƙiya. Kaga a zo tsuriyarka a waje ɗin nan ya tartar da jan gajeren wando, kaga abin nan ba zai yi armashi ba. Sannan ku bi fejin Daddy Lola a inda ya saki sabon waƙarsa ta labule da jan gajeren wando, shine Sila. Sai ke kuma kasurgumar shegiya, wato wadda uwarki ta baro garin Ghana ta fito yawon karuwanci suka haɗu da ubanki Cangal. Na ga kina ta tattaɓa ni, kina so in taɓa ki, ai ke dead kariya ce. Idan na kula ki, ai Allah ma sai ya sauko da tsawa daga sararin samaniya. Don haka ki je ki ci gaba da wahalarki, kina warinki mai tsawo ya inuwar kashi. Hallau kuma ke karuwa ta garin Katsina, ina sanda miki last warning, idan kika ci gaba da wannan wasan, wasa fa zai juye fa, tsuliyar ki kema tana nan bayyana. To da duka duka dai da wannan muka kawo ƙarshen kanin labaran namu. Waɗanda suka ɗau nauyi su ne shugaban 'yan hau ta garin Kaduna da Arewa da kewaye, wato Alpha Charles Borno mai manpower yawwa, sai kuma King of Update, wato Daddy Lola. Sannan kai kuma shugaban Oda Fare, ka iya ka huta a kuma bakin magana, wato Idris Mai Wushirya. Sai ni kuma mai kamfanin jaridan nan ta siyar muku da shayi, wato Babiana Queen of Update. Ku kasance da ni a mita 11.1 Babiana Radio and Television International. Peace out. Eh, sai a riƙa yi kuma ana neman mu ana siyan magungunan slimming. Eh, abin zai fi ku riƙa rage wannan zugudar tumbin taku.